Ba mun zo ne mu baje kolin 'yan Maitatsine. Arna da suna da rigan addini. 'Yan Maitatsine. Ka san sunansu kenan, amma sun canja suna yanzu. Sunansu masu da'awan Ƙur'ani zalla yanzu. Duk wani mai da'awan Ƙur'ani zalla arne ne. Ba compromise a wannan. Ba wani mutum da zai bayyana ya ce ya yi imani da zallan Ƙur'ani ita ce da ta masa jagoranci babu hadisi, face sai ya zamo arne gangariya. Wannan shine. Saboda haka kira zuwa ga matasa, babban abin da ke rudin da yawa daga cikin matasa a yau suke ganin da'awan Ƙur'ani zalla tana burge su, cikin abu ne da bai fita cikin biyu zuwa ɗaya. Abu na farko shine mutum ya samu ya gada a gidansu, ya samu babansa tsohon ɗan Maitatsine ne, babansa na bin madumarwa arne na Kamaru, shi ma sai ya gadarwa kansa wannan a cikin gidansu. Saboda haka sai ya samu inna wajanna aba'ana ala ummatin wa inna ala atharihim muqtaduna. Matafiya ta biyu da take sa mutum ya kama addinin Maitatsine shine son duniya da kuma ƙoƙarin neman arziki ta kowane irin hanya. Saboda masu da'awan Maitatsine sun shahara da tsubbace-tsubbace da ba da dafa'i na ƙarya da sunan kasuwa, ba da maganin makaru, karɓan maganin dafa'u, karɓan maganin kasuwa. Wannan abin shi yake ruɗan da yawa daga cikin wasu matasa, yasa a yau suke ganin cewa idan sun kama hanyar Maitatsine halada ta bulle da su. To wallahi ka ji ka ƙara ji, ba wani mutum da zai mutu yana addinin Maitatsine, ba wani mai da'awan Ƙur'ani zalla, mai bin su na masussuka, mai bin su ɗan gungu da za ka kama wannan aƙidar ka mutu kana musulmi a kanta. In za ka sake tafiya ka sake tafiya, shine kawai gaskiyar magana. Saboda haka Allah Maɗaukakin sarki ya shiryar da mu. Bari mu mata jaular ilmiya mu ji babban malami a Shekul Allama Duktur Saleh Muhammad bin Saleh Al-Munajjid rahmatullahi ta'ala lahu, yana raye yanzu haka, kuma yana daga cikin malaman da suka koyar da ni. Yayi wani rubutu mai kyau dangane da 'yan Qur'aniyun. Yace idan ana magana akan 'yan Qur'aniyun, ya ce hiya harakatun fikriyatun kadima. Yace wata tunani ne da wani hange wanda yake ba wai Maitatsine ne ya fara yin shi ba a yanzu yadda kake tunani, ko kuma na su masussuka ne suke ƙoƙarin sabunta ta ba a yanzu. A'a, fikira ce da daddiya. Kuma suwa suka fara ta? Khawarij. Asalin addinin Qur'aniyun asalin addini ne na 'yan Khawarij. Saboda haka su suna raye cewa su musulmai ne, da cewa Alƙur'ani mai girma shi kaɗai ne tushe guda ɗaya wanda ya cancanta a ganinsu a yi imani da shi, babu waninsa. Sannan ya cancanta ya zamo zai mulki, wato ainihin zai yi shari'a wa mutane, babu waninsa. Kazalika suna ganin bai kamata ba, bai cancanta ba hadisi ya maka jagoranci wajen gudanar da al'amuranka. Wanda ya saka suke haɗuwa a wasu lokuta tare da sufaye 'yan ɗariƙa. Ya kamata ka sani, wara'a dukkanin wani ɗan Maitatsine akwai ɗan ɗariƙa, ɗan Tijjaniya ko Imbabiya ko Hallutiya da ke mara masa baya. Wannan dalilin ne ya saka ruɓaɓɓen furofeso na Abuja a Ramadana da ya tashi magana sai ya ce dukkanin hadisan manzon Allah da suka zo akan al'ahad, ya ce dukkaninsu suna ƙarƙashin shakka ne. Amma saboda ya raina 'yan Najeriya, da ya tashi ba da wani khabarul ahad sai ya ce malaminsa yana sauke ƙur'ani ne a cikin minti a ƙasa da minti 30. Wannan khabarul ahad ne, amma saboda ya raina 'yan Najeriya, malamansu da ɗalibai, wannan labarin yana buƙatan ku yarda da wannan labarin, ku saka shi, ku yi imani da shi.
Shi ba kabarul ahad ba ne wannan labarin. Ya ce akwai wani malamin sa da Allah ya masa zuciya uku, mu kuma mun sani Allah madaukakin sarki yayi zuciya ɗaya ne ba kowane dan adam. Ma ja'ala Allahu li rajulin min qalbayni fi jawfi, amma ya ce malamin shi zuciya uku yake da shi. Yana iya jin karatu a lokaci guda, yana ba da karatu a lokaci guda, yana kuma rubutu a lokaci guda. Zuciya nawa? Zuciya uku ne da malaminsa. Wannan khabar ɗin kuma ka yi imani da shi kai, amma kar ka yadda da maganar da manzon Allah ya faɗa. Innamal a'malu binniyat, wa fi riwayati innamal a'malu binniyya wa innama likulli imri'in ma nawa. Wannan hadisin ya ce kar ka yadda da shi saboda khabarul ahad ne, amma tun da shi rubabben professor ne, yadda da abin da kai ya faɗa. To wara a dukkanin wani dan mai tatsi ne, wara a dukkanin wani mai da'awan Qur'ani zalla, a baya gare shi akwai ɗan ɗariƙa basufe da ke mara masa baya. Shi yasa kusan haka suke tafiya. Idan ka duba sai ka ga jagororin aƙidan mai da'awan Qur'ani zalla a Najeriya, ‘yan Maitatsine kenan, suna cewa su ba su da matsala da ‘yan ɗariƙa. Me dalilin su? Saboda ba sa su kansu. To mu muna da matsala da ku. A muna da matsala da ku, dan duk wanda zai yi faɗa da hadisin Annabi muna da matsala da shi, kowaye shi kuwa. Ya kamata ku san wannan. Wannan shine Ahlus sunna suna tabbatar da addini, suna gyara ne ma kowa. Yayin da Ahlus sunna suke garan bawul, su da kansu ba sa iya barin kawunan su face sai sun taba. Saboda haka lokacin da kaga Ahlus sunna ya zo yana karatu akan bid'a, sai kaga ya taba taron musabaka. Daga ina ta fito ita? Daga jakan ina ta fito? A ya kuka yi shiru malam? Musabaka daga jakan suwa ta fito? Shin musabaka sunna ne? Addini ne? To sai an taba ta. Yawa. Taron daurin aure a masallaci daga jakan waye fito? To su ma Ahlus sunna sai sun ce bid'a ne ko ba sa so sai an taba su. Haka abun yake, ita da awar sunna haka take, ba ta barin kowa. Taron yara sun haddace Qur'ani, a karɓi 20,000, a karɓi 10,000, sunna ne? Eh, gidauniya a kira masu kuɗi a tara kuɗi. Ba ku da fikiran da ya wuce kullum ku tunaninku akan gyaran masallaci yake. Shi kuma wannan addini ne? To sai an taba shi shi ma. Shi da'awar sunna haka yake. Lokacin da da'awar sunna take so ta yi gyara, babu wanda take bari. Za ta taba na ciki, ta taba na waje, ta taba na gefe, don kowa sai an saita shi. Wannan shine bayanin. Yawa. Wannan shine bayanin. So saboda haka su ƴan dariƙa na sha gaya musu, duk da yake addinin mu daban nasu daban. Yawa, saboda ka san mu addinin mu yana kafuwa ne akan alkitabu was sunna. Duk abin da Allah ya ce to addini ne a wajenmu. Duk abin da manzon Allah ya faɗa to wani abin ya zama addini a wajenmu. To amma shi ɗan ɗariƙa yana ɗaukan addini a mafarki, yana ɗauka a jita-jita, yana ɗauka a wajen sheɗanun mawaƙa. Kai ɗan fim ma na iya ɗaukan, ɗan ɗariƙa na iya ɗaukan addini a wajen ɗan fim. Mu fa wayannan dukkaninsu ba Masari ba ne a wajenmu. Duk wayannan ba su kai mu ɗauki addini a wajensu ba. Ba ma ɗaukan addini sai abin da ya tabbata Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ishara a kansa. Saboda haka da'awan Qur'ani zalla da'awa ce wacce take lulluɓe da kafirci. Masu mara mata baya kuma su ne suwa? Su ne ‘yan ɗariƙa. Sheikh Muhammad bin Saleh Al-Munajjid rahmatullahi ta'ala lahu yana faɗa, yana cewa, ya ce da'awan Qur'ani zalla da'awa ce wacce take raye cewa babu wani ijtihadi da aka yadda wani malami cikin malamai magabata kamar Imamu Abu Hanifa, Imamu Malik, Imamu Ahmad bin Hanbal, Imamu Shafi'i, dukkaninsu ba a yadda wani zai iya yin wani abu a cikin addini a karɓa daga wajensa ba. Saboda dukkanin littattafan fiqh wannan, karka ce dan Maitatsine ya yadda da Izziya, bai yadda da ita ba. Karka ce dan Maitatsine ya yadda da Ahlari, a'a. Ishmawi, a'a. Askari, a'a. Muktasar, a'a. Bukhari, A'a. Nasa'i? A'a. Dukkanin kitabu sihahi da sunan dukkaninsu bai da su ba. To ta yana da yi addini a haka? Babu. To yan qur'aniyun wannan shine abin da suka shahara da shi. Kamar yadda na faɗa, su yan alqur'aniyun asalinsu ta fara samo asali ne da ƙirƙiransu tun daga tunani irin na khawarij. Mutanen khawarij su ne ‘ya'ya da suka zamo wa Zulkhuwaisira, wanda ya ce wa manzon Allah i'idil ya Rasulallah, subhanallah, ya ce wa manzon Allah wai kai adalci, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya za a idan manzon Allah bai adalci ba duk duniya da a samu adali ne? To shine kakansu. Daga cikin abubuwan da ya fara kawo tunanin samunsu a baya shine khawarij sun bayyana suka yi iddi'a'in dukkanin wani hukunci wanda baya cikin Alkur'ani mai girma za su yi jifa da shi. Wannan dalilin ya saka ba su yarda cewa idan mace da ta yi aure ko namijin da ya taba aure sai aka kama shi yayi zina a jefe shi ba. Suka ce saboda babu dalilin jifa a cikin Alkur'ani mai girma. Allah ya ce azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jadda wala ta'khuzkum bihima rafatun fi dinillah in kuntum tu'minu billahi wal yawmil akhir, har zuwa ƙarshen aya. To amma sun manta da cewa akwai ayan da Allah madaukakin sarki ya ajiye ta wacce ta kasance nasxu tilawa dunal hukum, ita ce ash-shaykhu wash-shaykhatu idza zanaya farjumuhuma albatta jaza'an bima kasaba nakala min Allah wallahu azizun Hakim. Wannan ayan babu ita Alqur'ani mai girma ta fuskan karatu, amma a mene a hukuncinta akwai shine idan bazauri da bazaura aka kama su sun taba aure sun yi zina, Allah ya ce a jefe su. Wancan kuma wanda bai taba aure ba ne ba, azaniyatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, bulala 100 da a masa. Sai Allah ya ce wala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kar a zo ana dukan sa ka dinga cewa kai amma ya gugu Allah sarki, to baka da imani. Ba a tausaya ma fasiki idan an hukunta shi. Yawa, ina fata an gane ai. Wannan ke da shine Allah ce fala ta'khudhukum bihima ra'fatun fi dinillah, kar ka tausaya masa. Kuma ana so wal yashhad azabakuma ta'ifatun minal mu'minin, a samu tawagan matasa in an tara su a fili kamar stadium aka hukunta shi, matasa su gani dan ya ga makomansa a gobe idan yayi. To sai suka yi inkari akan wannan. To kaga duk lokacin da mutum zai zo ya ce ayan Alkur'ani mai girma in dai bata kawo abubuwa ba to ba zai imani da su ba, to babu shakka ya shiga uku. Shine yana cikin ƙalubale da muka tura musu, wanda a yau ma za mu sake turawa. ‘Yan mai tatsi ne a Ramadana har yau ba su samu amsa ba. Mun tura ƙalubale, muka ce sun ce Allah Maɗaukakin sarki ba, Allah Maɗaukakin sarki Ƙur'ani kawai ya ce a yi amfani da shi. Na ce musu su kawo ayan da ta ce zallan Ƙur'ani za a yi amfani da shi. Ayan. Sai wani ya ce ai ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliya. Ai Allah cewa min dunihi, Allah ya ce cewa min dunil hadisi awliya. Eh? A'a, magana da ka kawo mana daidai da ayan inda Allah ya ce ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunil hadisin nabi awliya. Ayan da ka kawo wanda ta yi magana akan wannan ita da ka kawo. Sai muka ce ‘yan mai tatsina suna fassara Ƙur'ani da Hausa, su kawo ayan da ta ce su je su yi tafsirin Ƙur'ani da Hausa. Kawo ayan. Ka kawo. Daga Bakara hannasi babu ayan da ta ce je ka fassara Ƙur'ani da Hausa. Shin a zamanin manzala cikin sabon manzala akwai Bahaushe? A in akwai ɗan ‘yan mai tatsina sai su kawo ai. Waye ba su lasisin su fassara a Ƙur'ani da Hausa? Babu. ‘Yan mai tatsi ne suna haddan Ƙur'ani, suna rubuta Ƙur'ani akan fefofi na rubutunmu na hannu. Waye ya ce kawo ayan da ta ce ka je ka haddace Ƙur'ani a cikin Ƙur'ani mai girma? Kawo. Akwai? Kawo ayan da ta ce idan ka haddace Ƙur'ani ga falalanka za ka shiga aljanna. Akwai? Sai wani ya ce wa ai Allah ya ce summa awrasal kitaba alladhina istafaina min ibadina faminhum zalimun li nafsihi wa minhum muqtasidun wa minhum sabiqun bil khairati bi iznillah. Allah cewa ya aje haddace Qur'ani a nan wajen, ko kuma yayi bayani ne akan wanda suka haddace Qur'ani? Wanda aka gadar musu da Qur'ani aka ce, ba a ce wanda suka haddace Qur'ani ba.
Shine muna son aya ne ka kawo ta wacce ta ce ka je ka haddace Qur'ani, kuma ayan da ta ce ka nemo fefofi a matsayinka na ɗan mai da'awan Qur'ani zalla, a matsayinka na ɗan mai tatsi ne, ka ɗauko fefa ka zo ka zauna ka rubuta Qur'ani, har kana kafafa kai ka haddace Qur'ani ka rubuta so shida. To kawo wajen, waye ce ka je ka rubuta? Waye ce ka je ka rubuta akan fefa? Ina ayan da ta ce ka je ka rubuta? Saboda haka ƴan mai tatsi ne, ku ji tsoron Allah kawai. Shine. So saboda haka da'awa ce ta barna ƙwarai da gaske, wacce ba inda za ta kai mutum sai tudun wahala. Sun yi inkari akan mashul khuffain. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cikin sunna sai yana yin shafa akan khufi. Akwai hadisai burjik sun yi inkari akan wannan. Daga nan mamba'in fitinar su ta fara tasowa. Yana cikin tambayoyi wanda muka saba musu kuma za mu tura wasu ma. Cewa ne dukkanin malami daga cikin su, cikin jagororinsu, tun daga kan Katsina har zuwa Kaduna. Eh, ka haɗa gaba ɗaya ka karata, ka karaɗa, kowanne daga cikinsu na fatan a ce yau an samu ƙaruwa a musulunci. Haka ne? To dan Allah na masussuka, Rebeka ce ta zo data musulunta a hannunka kai masussuka. Kawo ayan da ta ce ga inda za ka musuluntar da ita. Daga bakar hannasi. Kawo. Kawo. Allah ya ce kul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la nushrika bihi shay'a wa la yattakiza ba'duna ba'dan arbaban min dunillah fa in tawallaw faqulu shahadu bi anna muslimun. Allah ya ce wa may yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Duka wayannan ayoyi da suke magana akan addini, inna ad-dina inda Allahi, amma babu ayin da ta ce ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum kristiyanun. Akwai ne? In ja'akum ghayru muslimin, in wani wanda ba musulmi ba ya zo muku, falakinu lahu shahadata Allah ilaha illallah. Akwai ayan? Babu. So kenan kuwa da awanku ba za musulunta ba. A eh mana malam ba za musulunta ba kenan. A da awansu ba babu wanda zai musulunta. Saboda a yau idan mutum ya musulunta ya za su yi da shi? Ba wannan. Allah ka shiryar da mu. Muna da tambayoyi da yawa fa akan su. Akwai wani ya taba bugo min waya kan cewa ai Qur'ani ya ishe su. Gandi ne ya ce Qur'ani ya ishe su, ba su bukatan komai. Sai nace masa to alhamdulillah. Nace amma kana da iyali? Yace eh. Nace ta taba yin bari? Yace a'a. Nace to amma ka san abin da ake kira shi da suna bari da Hausa? Isqat da Larabci shine mace ta yi barin cikin da daga wata 3 yayi kasa, ko kuma cikin da bai kai aihuwa ba, wata 6 sai ayi barin sa. Yace eh. Yace eh. Nace to da Allah idan mace ta yi bari a shari'ar musulunci, ta yi bari jinin cikin ya zuba wata 3 wata 2, ya za ka yi da ita wajen sallanta? Shin za ta yi sallah ne ko ba za ta yi sallah ba? Shin akwai azumi a kanta ko ba za ta yi azumin ba? Sai ya yi shiru. Na ce masa amsa da ka bayar. A shari'a dai mace ne ta yi bari, ka ce ba ka bukatan komi, ayan Qur'ani kawai kake so. To ayan Qur'ani da ya zo a kan magana na mai haida ma, wa yas'alunaka anil mahid qul huwa adhan fa'tazilun nisaa fil mahid. Da ayan ta zo ta yi bayani akai, ya ce ga adadin kwanakin in ta gama ta mene? Cewa Allah ya fa iza tatahharna fa'tuhunna min haythu amarakumullah inna Allaha yuhibbu at-tawwabin wa yuhibbu al-mutatahhirin. Amma ina ayan da Allah madaukakin sarki ce idan mace tana al'ada ba za ta yi sallah ba, ba za ta yi azumi ba. Akwai ayan? Akwai? Idan ta yi tsarki yaya za ta yi ta koma kan ibadanta? Me za ta rage? Me za ta cika? Me ake bukatan ta yi? Menene wanda ake bukatan ta a matsayin bashi? Wane ne wanda ba bashi ba ne a wajenta? Wannan fa duka sai ka koma cikin hadisai kake samun su. Wallahi shi yasa kana ajiye hadisan manzon Allah wallahi ka bata, sunan ka bacacce. In ka tura gaba sunan ka kafiri. In muka matsa gaba sai mu ce zindiki ne kai. Shine babu wanda ya isa malam ya ɗauki Qur'ani, ya ɗauki Qur'ani ita kadai, Qur'ani shi kadai, ka ce shi dai jagoran ka ce ka babu hadisi, wallahi ka zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Ba zai yiwu ba. Ba a taba ba kuma ba za a yi ba. Saboda haka nasiha ta gare mu matasa, wannan da'awa ta da'awan Qur'ani zalla tana yawo yanzu. Ana jan matasa da tsafe-tsafe, Ana jan su da ba su dafa'i na kasuwanci, ana jefa su da tsubbace-tsubbace cikin da'awan Qur'ani zalla, da'awan Mai Tatsi ne. In baka karanta a history ba, tambayi babanka shekara 40 ya baka labari waye Mai Tatsi ne. Duk lokacin da suka samu dama, ƙasa ba ta zama lafiya. Ya kamata ka san wannan, ya kamata ka san wannan. Tambaya me ya faru a Kaduna, a Rigasa me ya faru? Tambaya me ya faru a Jimeta? Tambaya ka ji me ya faru a Kano State. Sama da mutum 3,000 suka rasa rayuwarsu 1970. Ka tambaya ka ji me ya faru. Yawa. So saboda haka yana da kyau mu tuntuɓa tarihi, mu sanya ya mutanen nan suke yanzu, ya aka yi suka canja salo. Na taɓa yin tambaya wa ɗaya daga cikinsu, na ce masa, me yasa kakanku Madumar wa Arni, kakanku Madumar wa Arni, shugaban wa nake na yan Mai Tatsi ne, shugaban yan da'awan Qur'ani zalla yanzu a Najeriya, wanda aka kashe shi. Na ce masa, me yasa a da bai yadda da hawa keke ba? A gidan ɗan Mai Tatsina ba TV, Mai Tatsina baya sa ko kwano, baya sawa a masallacinsa ko a gida, sai dai zana. Ya aka yi kuka samu nasikh wal mansukh a rayuwarku? Yanzu kuna shiga mota, ku ne da mene? Ku ne da smartphone, ku ne da Android, ku ne da kaza, ku ne da TV, ku ne da kaza. Duka waɗannan an samu nasikh wal mansukh a rayuwarku. Me yasa ba ku yarda da nasikh wal mansukh alqur'ani ba? Wai me dalilin haka? Ah, kakansu Madumar wa Arni ya yadda, bai yadda a hau keke ba, duk wani abin da bature haramun ne a wajensa. Amma yau sun yadda an yi nasikh wal mansukh wa rayuwarsu. Allah ya ce ma nan sakh min ayatin aw nunsiha nati bi khairin minha aw mithliha alam ta'lam anna Allah ala kulli shay'in qadir. Akwai nasikh wal mansukh alqur'ani mai girma, ba su yadda da shi ba, amma su a rayuwarsu sun yadda su shafe rayuwar shekara 40 su tabbatar da sabuwa a yanzu. Tsabaragen son zuciya. So saboda haka shi yasa babu shakka wannan mummunar da'awa ce wacce take cike da son zuciya. Allah madaukakin sarki ya ganar da mu. Daga cikin harakat ɗinsu, ‘yan da'awan Qur'ani zalla, kamar yadda muka faɗa, suna yin inkari akan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai a wannan lokacin su ɗin sun ɗanka su gida-gida. Shi yasa lokaci sai kaga abin na ɗaure maka kai. Daga cikin su akwai wanda zaka ga inna magana sai dinga kawo maka maganan hadisan annabi, yana kafa references da su. In ya tashi zaka ga zai yi sallah ne a zahar raka'a huɗu, yadda kuke a masallaci haka zai. In ka tambaye shi dan me, sai ce maka wa'annan abubuwan at-tatabu wal istiqrar bil ajyal su suka tabbatar da wannan. Menene yau da gobe da yadda aka samu kakanni suna yi, to shine muka dauro akai. To ga tambaya, kun ce sallan azahar raka'a huɗu kun samu kakanni da iyaye da sauransu ne suke yi. Me yasa da kuka samu hadisan annabi da kakanni da iyaye suna amfani da shi ba ku yi ba? Wannan tambayan mun tura ta zuwa ga ɗan gungu na masussuka ya amsa wannan tambayan. Idan kun yadda za ku je ku yi aikin haji, ku sa harami a jikinku, ku yi aikin haji saboda yau da gobe ne ya tabbatar. To ai yau da goben ya tabbatar da akwai hadisan annabi a Madina. Me yasa da ka je ka tarar da su baka yi aiki da su ba? Wai me yasa? Shine san zuciya ne, tsantsagwariya shine. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka wayannan mutanen masu da'awan Qur'ani zalla, babu shakka mutane ne wayanda suna fada, suna kawo kuma shubuhohi. Daga cikin shubuhohinsu da suke kawo akwai labarin Annabi Musa, ya ayyuhal ladina amanu la takunu kal ladina adaw Musa fa barra'ahu Allahu mimma qalu wa kana inda Allahi wajiha. Wannan labarin wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar akan cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, mutanensa sun zarge shi da wata cuta a jikinsa. Allah madaukakin sarki sai ya sa yana wanka a bayan dutse, sai dutse ta tafi da rigarsa, ya fito cikin mutanensa suka gan shi, suka ga ingaraman mutum ne lafiyayye. Har yana cewa saubi hajarun, saubi hajarun, yana bin dutsen. Suka ce wannan labarin ƙarya ne.
Akwai labari wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar, hadisi ne ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da Imam Nasiruddin Albani ya inganta hadisin a cikin silsilatul hadisi sahiha nashi, cewa Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah madaukakin sarki ya tura masa mala'ikan mutuwa ya je ya karɓo ransa. Manzo Allah ya ce a lokacin mala'ikan mutuwa na zuwa ne ƙofar gida ya kwankwasa maka, sai ya ce to Malam Sale, lokacin fa yayi. Walai Ustaz, kaga yawa, kaga za a yi ta kenan. Saboda haka lokacin mala'ikan mutuwa yake zuwa. Sai aka zo aka samu Annabi Musa, ya zo a siffan mutum, ya shiga gidan Annabi Musa, ya masa sallama, ya ce to ya zo ɗaukar ransa ne, ya masa maganan mutuwa. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, ka san na da zafi, na da zafi sosai. Zalunci aka yi mari yayi kisa. Mala'ika ne ya shiga gidansa ya masa labarin mutuwa, yayi mari ya cire masa ido sosai. Annabi Musa kenan. Yawa. Annabi Isa kuma neman rayuwarsa aka yi. In kai lankwalanko ne, je ka riƙe lankwalankonka, mu maka addu'a Allah ya saka ma da alkhairi. Mu dai bar mu fa khuzha bi quwwa. Wannan shine a nan muke. Wannan kenan. Fasda bima tu'mar wa arid anil mushrikina. Wannan shine. Saboda haka take wannan mala'ika na shiga gidan Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Annabi Musa ya daga hannu ya mare shi, yana mare shi ya cire masa idanu. Mari ɗaya ya cire masa ido. Saboda haka Annabi Musa alaihi salatu wassalam, wannan mala'ika ya koma wajen Allah ya ce, ya Allah madaukakin sarki, ka tura ni zuwa wajen bawanka wanda baya son mutuwa. Allah ya halitta masa wani idon, ya ce masa koma ka je ka gaya masa ya nemi gashin saniya, ya ɗaura hannunsa a kai, ya zaɓa jikin kowane gashi, an ba shi shekara 1000 a jiki, ina bukatan zama. Shine Hausan da Hausa suke cewa dubu malala gashin mene? Yawa. Haka ya dawo ya zo ya faɗa wa Annabi Musa. Annabi Musa ya ce to bayan wannan sai me? Ya ce summal mautu, sannan zan zo akwai mutuwa. Qul yatawaffakum malakul mauti alladhi wukila bikum thumma ila rabbikum turja'un. Aina ma takunu yudrikumul mautu walau kuntum fi burujin mushayyada. Haka Allah madaukakin sarki ya faɗa. Saboda haka a wannan lokaci Annabi Musa ya ce to ai in dai mutuwan ne ita ce ba bukatan ta, mu je kawai yanzu. Wallahi wannan hadisin manzon Allah ya faɗa, kuma wallahi mun yi imani da shi. ‘Yan mai tatsi ne ba su yarda da wannan hadisin ba. ‘Yan ɗariƙa cikinsu akwai masu jayayya da wannan hadisin, saboda wara a bayan dukkanin wani ɗan mai tatsi ne, wara a bayan dukkanin wani mai da'awan Ƙur'ani zalla, sai ka samu akwai ɗan ɗariƙa na taka masa baya wajen faɗa da hadisan annabi, wajen yaƙar maganganun annabi, wajen faɗa da sunnonin annabi. Manzon Allah ya ce ku tsai da gemu, ku mene ku ki, ya ce ga salatinsa ku ce ga salatul fati, ya ce ga salatinsa, ga addu'arsa sayyidul istighfar, ku ce ga wazifan safiya, ya ce ga nashi na yamma, ku ce ga naku na yamma, ya ce ga sahabbansa, ku ce ga Shehu Tijjani. Ba wani abu malam, ba wani abu malam wanda a addinin musulunci da aka zo da shi wanda kake gani shu'umar wannan addini ta ɗariƙar Tijjaniya bata canja shi ba. Shi yasa kaga wannan dujalan biyu, dujal Shehu Tijjani, Iblis Shehu Inyasi, kaga wayannan mutanen ba za mu gushe ba muna musu Allah ya isa a ƙasar Hausa tsawon rayuwansu. Yutbi'uhumul la'anatu, la'ana da ta ci gaba da bin su ila yawmut tanadi da ikon Allah, dan sun cutar da al'umma. Wallahi tallahi sun cutar. Ka duba kawai ka ɗauki mutum irin Albani rahmatullahi ta'ala lahu, Allah ya masa rahama. Albani Zariya nake nufi. Digiri ɗai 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 guda bakwai a department daban-daban, a courses daban-daban. Digiri bakwai, lauya ne, injiniya ne, kuma abun nan ne architecture ne, menene komi ne shi, ɗan jarida ne kuma, yawa, economics ne, economics ne kuma. Dan Allah ka duba ka gani mutum mai ƙwaƙwalwa irin wannan malam. Dan Allah in ban da sharrin bid'a, da a ce maka yau Albani zai zauna ne ya rubutu akan technology, dan Allah kuna zamanin wani irin rubutu zai yi?
Da ƙasar Hausa ta wuce haka, ƙasar Hausa da ta wuce nan. Amma suwa suka cutar da mu? Wayannan dujalan. Har yadda Allah aiki. Saboda haka sun cutar da mu, sun cutar da addini. Yawa, sun cutar da addini, kuma ba za mu gushe ba muna musu addu'an Allah ya tsine musu. Yawa, wayannan dujalan biyu, wayannan dujalan biyu. Ka san abin mamaki shine har kiɗin aljanna fa sun raba. Ko ba ku sani ba ne? Har kiɗin aljanna sun raba. Ka je Gombe ana faɗa. Ana faɗa, wani tsoho yake gaya mun wancan shekarar muna tafsiri a lokacin. Mun yi magana akan abin nan, Shehu mummuna, Shehu Iblis. Wane kenan? Inyasi. Eh, mun yi magana a kansa. Wani bawan Allah sai ya zo ya ce, ya kira ni yake cewa, ce wallahi malam, da gaske ne ya raba kiɗin aljanna. Ya raba. Kuma ya ce ka faɗa wa duniya wannan, ni ina cikin waɗanda aka ba su. Ya zo ya ɗaga sandansa ya haka, ya duba, ya ce daga nan ya yi haka, ya ce duk ya ba su aljanna. Ya ɗaga sandan ya ce daga nan ya arewa, ya ce duk ku yi haƙuri sai na dawo. Ka ji ba? Manya kenan. Aran ba. Eh, manya. Shi ne sai yake cewa, ya ce mun abokinsa ya dinga kuka. Bai samu aka ba shi aljannan ba shi. Kai yanzu wannan 419 din za a maka? Za ka yadda? Lokacin da sunna ta ratsa ka, ta shiga cikin jinin jikinka, take yawo a jikinka, akwai wani dan 419 din da ya sai ma 419? Babu shi. Saboda haka ƙaryar ku ta ƙare. Yawa, insha Allahu ta'ala, Allah sai ya bi su na ɗariƙa. Sai an wayi gari yanda kuka koma kamar yadda addinin Kiristanci take tare na cikin ta kar su fita, yanzu haka kuke yi. Ku ba baki kuke karɓa ba, na ciki ne kuke tarewa kar su fita. Insha Allahu ta'ala, Allah sai ya kawo ƙarshen ku. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Da'awan 'yan Maitatsine, waɗanda suka fi ƙarfafa musu baya su ne 'yan ɗariƙa. Shi yasa ka ku ga ba ma ɗaga musu kafa. Ɗariƙa sharri ce cikin al'umma, malam. Duk wata fitina, duk wata fitina da ta fito, za ka samu tana eban fasinjoji ne daga cikin ɗariƙa. Idan ka ebi 'yan Maitatsine yau, 'yan Maitatsine, 'yan da'awan Ƙur'ani zalla, he ka samu kaso 70 daga cikin ɗariƙa aka jawo su aka mai da su can. Haka ne, Ustaz? Shi'a da ta zo ta yi mamaya, kaɗan ne za ka samu daga cikin ɗan izala ka samu wai ya koma shi'a, na da wahala. Daga ina suke kwasa? Daga ɗariƙa. Daga ɗariƙa. Da'awan khawarij da ta bayyana tun daga da'awan ba boko, masu da'awan zaɓe haramun da sauransu, wa'annan da suka zo fasinjoji da ake ja da yawa da aka samu daga cikin ɗariƙa ake jan su. Yawa, sai a ja su sai a kai su can. To shi yasa ita take cutar da al'umma. Shi yasa zaka ga rabin yaƙin 80% akan ta ake yi, saboda ita ce sharrin. Ita ce sharrin, in baka sani ba, ita ce sharrin. Ita take raba mutane da Allah, take hada su da bayin Allah. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Saboda haka da'awan Qur'ani zalla babu shakka mummunar da'awa ce wacce babu yadda za a yi mutum ya ce zai hada wato ainihin, to lokaci mala. Na ba yadda za a yi mutum ya ce zai ɗauki wannan da'awa kuma ya ce wannan da'awa za ta kai shi zuwa ga tudun na tsira, face babu shakka sai dai idan ya yi watsi da addininsa, kusan rabin addinin sai dai ya watsi da shi ya kama wani abu wanda yake na daban. Bari mu je, tunda malam na gwada mun abin da ya shafi lokaci, bari mu je fahimtan 'yan da'awan Qur'ani zalla dangane da Alqur'ani mai girma. Kar ka gana ce musu 'yan Qur'ani zalla ka zata sun san Qur'anin ne. A'a. A'a. Malam. Suna da fahimta wacce take mummunar fahimta dangane da hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amma suna dogaro da ayoyin Alkur'ani mai girma akan abubuwa da yawa, wanda wayannan dogaron da suke yi dogaro ne wanda yake mummuna, wanda kuma ba zai kai su zuwa ga tudun na tsira ba.
A ganin su faɗin da suke akan cewa Qur'ani shi ya cancanta ya jagoranci ma kowa, kuma bai kamata a ce an sako wani abu wanda yake na daban ba. A hankali zaka ga kamar abin ya haka ma hankali. Yawa, amma gidadanci ne. Me dalili? Saboda ba wani annabi daga cikin annabawa da Allah Maɗaukakin sarki zai turo shi a ce wannan annabin wai shi kurma ne. To shi to me zai zo ya faɗa kenan? Annabi Nuhu yana da hadisi. Idan ka ce babu hadisi, to kana nufin annabawan da Allah ya turo kurabe ne kenan, ba sa magana. Ko ba haka ba? In dai da su yi magana, to maganar su shine hadisin, ba wani abu ba. Ka ji wannan? Shi yasa na ce maka gidadanci ne abin, rashin tunani ne, rashin ilimi ne, wahayi ne irin na shedan. Shi yasa ita hanyar mai ta tsina idan ka hau akan maganan Qur'ani, to ba ta da tashan sauke ka sai ina, sai hawiya. Dalili shine akwai ɗaya daga cikin yaransu a Kaduna, aihuwa aka masa. Da aka masa aihuwa, ya je samo wani rantsatsen kare ya sa aka yanka. Ba ku sani ba? An yi haka ko ba yi haka ba malam? A Kaduna wannan abin ya faru. Sai da ya je kai malam, wato sai da ya je ya nemi wani bakatafe, ya samu lafiyayyen kare a hannunsa usas, ya sa aka zo aka yanka karen nan, aka yi roman kare, aka ɗebo buredi aka raba. ‘Yan Mai Tatsine masu da'awan Ƙur'ani zalla suka ci kare da biredi. Ya raɗa wa yaron suna da kare. Suka fito suka yi adiresin ɗinsa, don me yasa da aka yi kaza? Ya ce a kawo ayan da ta ce kana ci kare. Babu mala. Akwai ne? Babu ayan da ta ce kana ci kare mala. Allah madaukakin sarki ya ambaci kare ne a cikin Alkur'ani a wajeje nawa? Waje biyu ne? A'a. Waje nawa? Akwai watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-gawin walau shi'na larafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ardi wa taba'a hawa famathaluhu kamathali al-kalbi in tahmil alayhi yalhas aw tatruku yalhas. Haka ne? Kaga al-kalbu ta zo a nan. Sai kuma mene? Akwai a cikin suratul kahfi, wa kalbuhum basitun zira'ihi bil wasid law ittala'at alaihim lawallaita minhum firaran wa lamulita minhum ru'uba. Sai kuma ina? Sai a Ma'ida, wa alal mene? Alal jawarihi mukallibina tuallimunahunna mimma allamakumullah. Sai kuma ina? Kuma ba da assignment ne araba. Wayannan wajeje da Allah madaukakin sarki ambaci kare, a dukkanin inda Allah madaukakin sarki ambaci kare bai ce kar a ci shi ba. Da ya ce hurrimat alaykumul maitatu waddamu wa lahmul khinziri wa ma uhilla li ghayri llahi bi, sai ce wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan natiyatu wa ma akala as-sab'u illa ma zakkaytum wa ma zubiha ala an-nusubi wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisq. Allah ya kawo kare a ciki? Ba kare a ciki. Ba kare a ciki. Yawa. Amma Allah madaukakin sarki yayi ishara akan jini, ya ce bai bukatan jini, lan yanala Allahu luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Amma akan ayan kare ya tura ƙalubale daga sama har ƙasa, ba su iya ba da amsa ba. To saboda haka dan da'awan Qur'ani zalla in yayi sunan ɗansa da kare yayi laifi? Yawa, wannan kenan. Saboda haka mafhumul khati ne, fahimta ce ta kuskure mai matuƙar gaske. Ka ce za ka ɗauki hadisan annabi ka ajiye a gefe, ka ce za ka dogara zalla da iya fahimtanka da Alƙur'ani mai girma, kuma fahamul qasir. Wallahi baka isa ka iya fahimtar Alƙur'ani mai girma ba. Kai ka ce za ka fassara abun, amma abin da annabi ya faɗa kai baka yadda ba. Waye kai? Waye kai? Waye kai? Allah ya sawake. Saboda haka Alƙur'ani mai girma ba a taɓa raba ta da mene? Da hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Malai ya haƙuri in dire akan manhajul Qur'an. Manhajul Qur'ani. Manhajul Qur'an Manhaji na Alkur'ani mai girma, lalle Allah madaukakin sarki ya ɗauki alkawarin kare Alkur'ani mai girma, kamar yadda ya ɗauki alkawari na wato ainihin tsara annabinsa. Kama hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama cikin waɗanda aka faɗa, wanda manzo Allah sallallahu ya faɗa, tunda Allah madaukakin sarki bai sa musu katanga ba, an bar su bisa abin da aka faɗa. Wannan ya saka ake samun hadisi wanda yake da'ifi ko kuma wanda yake maudu'i. Amma baya gwada cewa idan ka ji an ce hadisin maudu'i ko da'ifi, baya gwada sahabin ne zai faɗa abin da manzo Allah bai faɗa ba. A'a, bayan an samu waɗanda suka shiga cikin addinin musulunci bisa ƙarya, su Abdullahi bin Saba kenan, ashabul gauga'i wal arajif. To wayannan su ne wayanda suka zo suka lawwasa cikin addinin musulunci. Aka samu wayanda suka shiga addinin musulunci ba dan gaskiya ba, sai dan su zo su bata addinin. Daga nan aka fara samun hadisi wanda yake maudu'i, a samu hadisi wanda yake mene da'ifi, a samu hadisi wanda yake mauqufi, a samu hadisi wanda yake garibi, yawa, a samu hadisi wanda yake ahadi, a samu hadisi wanda yake mene azizi. Malam mai Baikuni ya ce azizu marwi isnani aw salasa, sai ce mashhuru marwi fauqa ma salasa. In ya zo garibi ce wa kul garibu marawa rawin atat. In ya zo musalsalun kul ma ala wasfi'ata, ya ce mislu ama wallahi ambanil fata kadhaka kad haddathani qa'ima aw ba'da an haddathani tabassama. Haka zai yi ta kawo su hadisai waɗanda suke daban-daban. Amma abin da su ba su gane ba shine ba ana nufin sahabin zai faɗi abin da manzo Allah bai faɗa ba. A'a, ana nufin cewa sahabban Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam amintattu ne, ba sa ƙarya kwata-kwata, ba sa ƙarya. A'a, wanda ya ce ya ji, shi ma ya ji daga wajen sahabin Annabi, shine muke da ƙalubale a kansa. Sai a bincika a ga tabbas ya ji din. Wannan shine. To wannan shine a taƙaice. Saboda haka hadisan Annabi Muhammad wajibi ne aiki da su. Allah madaukakin sarki ya saukar da Alqur'ani ne mai girma jumlatan wahida. Abinda take tafsilin Alqur'ani mai girma shine hadisan Annabi Muhammad. Yawa, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba, sai Allah ya ce wal hikma. Laqad manna Allahu 'ala an-nabi idh ba'atha fihim rasulan, laqad manna Allahu 'ala nabiyina ko idh ba'atha fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma. Kaga alhikma a nan su ne hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka lallai dukkanin wanda yake neman rabo to sai ya kama hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam domin ya zauna lafiya. Warware shubuha na ƙarshe da zan yi da tura tambayoyi da za mu yi guda huɗu kacal zuwa ga 'yan mai tatsi ne shine na masussuka ya fito ya daga hadisai na ya daga Siyaru A'lamin Nubala, ya ce tana da mujalladai kusan 40 ko 20 wanda dukkaninsu suna magana ne akan hadisi. Sai ya ɗauko Ibnu Kasir, sai ya ce ga mujalladi 3 ko mujalladi 1, sai ya ce wannan Qur'anin gashi nan, shi kuma a guda ɗaya ne yana magana akan shari'a. Ce cewa wayannan mutanen daga kan Ibnu Kasir, Imamu Zahabi da sauransu, da Ibnu Qudama da sauransu, dukkaninsu sai yake sukan su akan cewa wai suna faddala maganar su akan maganar Allah. Na rantse da Allah ban taɓa raina sense ɗin sa ba sai a wannan karon. Alqur'ani mai girma, bayanan da ka kawo akan Siyaru A'lamin Nubala mujalladi 20, ka tafi ka je ka samu Tafsirul Qurtubi mujalladi nawa ne? Mujalladi nawa ne Tafsirul Qurtubi? Akwai mai 20, akwai mai 17. Shi na menene? Wai shi menene shi? Sunan tsohon ka aka fasara a ciki? Ko kuma maganan Allah yake bayani akai? Kowa na kawo gwargwadon fahimtarsa bisa abin da Allah maɗaukakin sarki ya yi masa, bisa abin da Allah maɗaukakin sarki ya sare masa. Kama saboda son zuciya da ƙin Allah sai ka zo ka haɗa muƙarana wacce take ƙiyasu ma alfarik. Saboda haka ka ji tsoron Allah, ka sani duk abin da kake yi akwai ran da Allah zai maka tsiye, akwai yawma tubula sara'ir. Damuwar ka batar da bayin Allah, to insha Allah ta'ala Allah zai yi maganin ka da ikon Allah. Ka tuba, ka tuba, ka riƙe Qur'ani da hadisi shine mafita a wajenka. To ga tambayoyi na ƙarshe, su ne tambaya guda huɗu. Na san dukkanin wani ɗan mai taci ne, ɗan da'awan Qur'ani zalla, cin kaza da agwagwa halal ne a wajensa, kuma suna ci. Dala muna tambayan ayan cin kaza muke so a kawo mana Alqur'ani mai girma da ayan cin agwagwa. Ayan da ta ce a ci kaza a Alqur'ani mai girma, halaccin cin kaza.
Halaccin cin naman mene? Agwagwa a Alkur'ani mai girma. Muna neman wannan tambayan, a kawo mana amsanta. To, ka ƙara kenan. Ya kawo da talotalo. Ayan muke buƙata. Yawa. Tambaya na biyu, muna bukatan dukkanin wani ɗan mai da'awan Ƙur'ani zalla ya kawo mana ayan da ta halatta masa, ta masa umurni da ya zauna ya yi wa'azi a gaban mutane. Wa'azuzzukan da kuke yi, mutanen da kuke tara kuna wa'azi a gaban su, kawo ayan da ta ce Allah madaukakin sarki ce ku je ku tara mutane ku yi wa'azi. Akwai ne arama? Wannan ayan muke buƙata cikin Alkur'ani mai girma. Aya na tambaya na uku shine, muna bukatan duk wani ɗan Maitatsine mai da'awar Ƙur'ani zalla, muna bukatan dan Allah ya kawo mana idan Allah Maɗaukakin sarki ya sa shi ya rasu, idan shi ya mutu kenan, wa yaya aka ce a yi da shi? Abu nufi, ya aka ce a yi da shi idan ya mutu? Muna bukatan ya kawo mana, shin likkafani za a sa shi? Idan likkafani za a sa shi, wa ya ce a sa shi a likkafanin? Ina ayan likkafanin? Idan rami aka ce a je a bisna shi, wa ya ce a kai shi ramin? Ina ayan ramin? Ina take? Idan barinsa kai a gidanka, wa ya ce ka bar shi a gidan? Ina ayan take? Wannan ayoyin muke buƙata. Yawa, ka kawo wayannan tambayoyin, muna buƙatar amsan su. Wallahi wannan tambayan da kake kallo, ko me ta tsina madumarwa arni in dai dawo, wallahi bai isa ya amsa wannan tambayan ba. Wallahi bai isa ba. Ayan Qur'ani ne muke bukatan ya kawo su. Yawa, iya wayannan kawai. Ya wayannan. Wayannan su, wayannan sun saba da shi ai, shi yasa ba ma kawo su yanzu. Sun saba da wayannan tambayoyin. Mun jima ana musu, tun malaman mu a baya suna musu shi. Yawa, sun samu hilan da suke fita a ciki. Wayannan tambayoyi muke buƙata. Ayan da ta ce a ci agwagwa, a ci kaza, a ci talotalo. Ha? Muna bukatan ta. Yawa, tambaya na biyu fa. Ayan da ta ce a tara mutane a musu wa'azi. Muna bukatan wannan ayan. Tambaya na uku tana da rassa ne har ta huɗu. Muna bukatan idan ka mutu a matsayinka na ɗan Maitatsine, kawo ayan da ta ce ya za a yi da gawanka. Idan da a bisina ka ne, ina ayan da ta ce a bisina ka? In an maka likafani ne, ina ayan da ta ce a sa maka likafani? Yawa, ya za ya sa maka? Yawa, cikon tambaya ta huɗu shine, waye ce a maka sallan jana'iza? Ina ayan sallan jana'iza take? Daga tilka arba'atun kamila, tilka arba'atun kamila, tilka arba'atun kamila. Yan Maitatsine, ga ƙalubale a wajenku. Tun daga kan Kashina ta warware ta zo Rigasa, ta kewaya ta yi Maiduguri, ta yaɗu cikin ƙasar nan. Duk wanda yake da amsa mun kalubalance shi, ka kawo mana ayan. Idan ɗan gungu ya haifu ya amsa, idan na Masussuka ya haihu ya amsa, duk wanda ya haihu a cikinku ya amsa wannan tambayan. Idan kuna da amsa, in kun kawo mana aya, ko wacce Allah ya shafe ne, ko shafaffiya ce, mun yadda za mu koma da'awarku. Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.